الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله. اللهم رب هذا الجمع المبارك، نسألك بما جمعتنا في هذه القاعة الكريمة، قدر اللهم جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل اللهم البركة في جمعنا هذا. علمنا اللهم في دينك ما جهلنا، علمنا اللهم ما في كتابك، واجعلنا اللهم من العاملين بما في كتابك. اللهم سدد لنا خطأنا وصوب لنا أمورنا، واملأ اللهم قلوبنا بالإيمان وتقواك. وبما جمعتنا هنا أجمعنا اللهم في تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. وقدر اللهم جميع ما تدرس هنا وما سندرس، اللهم قدره حجتنا للنجاة ولا تجعله حجتنا علينا إنك أنت السميع البصير العليم. الحمد لله. To hadisi ne guda ɗaya zan karanta mana. Hadisin kuma rawinsa Abu Huraira shine sanad, radiyallahu anhu. Yana cewa: laula al-mashayikh rukka'u ولولا النساء مطيعات لأزواجهن ولولا البهائم رتأ ولولا أطفال المسلمين الذين يقرؤون كتاب الله ولولا أطفال الرضع لجعلت السماء حديدا ولجعلت الأرض رمدا لما أنزلت من السماء قطرة ماء لما أنبت من الأرض نبات. Wannan hadisin ga abin da ya ce, in ba dan malamai masu kwana sallah ba, in ba dan mata masu biyayyan aure ba, in ba dan 'ya'yan musulmi da suke karatun ƙur'ani ba, in ba dan yara ƙanana jirajirai da suke shan nono ba, in ba dan dabbobi da suke kiwo ba, da sai mai da sama ta zama ƙarfe, da sai mai da ƙasa ta zama toka, da ban ɗigar muku ɗigon ruwa ba daga sama, da ban tsirar muku tsiro ko da guda ɗaya ba a ƙasa. To shin yanzu wannan akwai abin tambaya, me ne laifinmu? Wane laifi ne ya sa har aka faɗi wannan? Allah ya faɗi waɗansu abubuwa masu daraja, ya faɗi malamai masu kwana sallah darajarsu, ya kuma faɗi mata masu biyayyan aure darajarsu, ya kuma faɗi innocent halittu guda biyu, dabbobi masu kiwo saboda zama wasu innocent, da kuma yara ƙanana jirajirai da ake shayar da su gora nono saboda zama wasu innocent, da kuma yara ƙanana masu karatun Ƙur'ani, aka faɗi darajarsu, dan darajar su uku ɗin nan da kuma darajar su biyu waɗanda ke su kuma innocent ne suke raye a cikin mu ɗin nan. Menene laifinmu? Laifinmu shine topic ɗin da za aka bani kenan yanzu, magana akan hijab. Akan hijab. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka amana, ya baka amanan abu uku. To shine laifin da ya baka amanan abu uku ɗin nan, in baka kiyaye ba, to shine sai fushin Allah ɗin ya tashi. Wa'annan abubuwa guda biyar ɗin kuma suke nutsar da fushin Allah. Fushin Allah yanzu kullum yana tare da mu kenan. Sai ya zamana abubuwa guda biyar ɗin nan suke nutsar da fushin Allah, saboda amana guda uku nan da aka baiwa kowanmu kuma yana cinyewa. An baka amana uku kuma kana cinye amanan kullum. Amana na ɗaya shine jikinka, amana na biyu zuciyarka, amana na uku bakinka. Allah ya baka wayannan amana ne na Allah. To kafin mu zo kan wayannan magana akan wannan amana, za mu koma baya mu faɗi darajar wayannan bayi da ne lissafi ɗin nan tukun.
Mashayihu rukka'u, kowane musulmi daga cikin al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi raki' sajid, mai ruku'u ne, mai sujuda ne. Raki' sajid, mai ruku'u ne, mai sujuda ne. Kowane ɗaya mutumin nan zai kama Fatihatul Kitab ya karanta zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yayi ruku'u, yayi tasbihi, ya warware, ya ce rabbana lakal hamd, yayi sujuda, yayi tasbihi, to sunansa raki' sajid. To shikenan, a ce kowane ɗayan mu yana iya zama shehun raki', shehun mashayikhu rukau ɗin nan da muka faɗa. Kowane ɗayan mu daga cikin mu a ce yana iya zama kenan, ko mace ko namiji yana iya zama. To me yasa ne aka ware aka ce mashayiku rukau? Su ɗin da daddare su ne wa kansu hisabi, saboda hadisin nan na Sayyidina Umar, alkayisu man dana nafsahu, mai cikakken hankali wanda ya wa kansa hisabi. In dare yayi suna yi wa kansu hisabi, sai su ce yau Laraba, eh, daga safiya zuwa faduwar rana, yanzu kam dare yayi, zai kwanta, zai aje hakarkarinsa, zai ce bismillahi Allahumma bi ismika wada'tu jambi wa bi ismika arfa'uha. Allah, da sunanka na aje wannan hakarkari nawa, kuma da sunanka ne zan daga ta. Kaga ya aje hakarkarin kenan, ya ce basmallah, ya kwanta ba. Kafin ya bacci sai ya shiga tunani, yau da gari ya waye, bayan na sallan asubahi zuwa yanzu, in gani farillan da Allah ya dora min na yi su daidai? Eh, na yi safe, na yi azhar, na yi la'asar, na yi magriba, na yi isha. Kuma menene aiki ta ɗau'i da ne? Eh, na yi nafila kaza, nafila kaza, nafila kaza, nafila kaza, na sada zumunci kaza, na yi abu kaza, na yi abu kaza, na yi abu kaza, na ribaci yau. An gani ko? To ko ka zama haka, ko kuma in gani wani sako ne lokacin da muka zauna hira da su wane a guri kaza ɗin nan fa mun yi maganan wane, wa iyazu billah, algibatu ashaddu min az-zinani, kuma na yi giba, kuma sannan guri kaza ɗin nan na yi ƙarya kaza, la haula wala quwwata illa billah, a guri kaza kuma na yi kaza kaza. Dama zai zama ɗayan biyu haka ne, ko ya zama kayan ɓarin ka ci riba da aikin alheri, ko ya zama da kuma kayan aikin sharri. Kowanne ne tafi yawa baka samu kwanciya ba. Ko ka tashi kai sallah na shukur, ko ka tashi kai sallah da istighfar. An sallan shukur ne zaka yi, an sallan istighfar ne zaka yi, duk irin su ɗaya ne zaka tashi kai sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa shaytanu yaqudu thalathata uqdatin ala qafa ahadikum idza nama. Idan wani ku ya kwanta bacci, shaydan yakan yi kulli uku a ƙeyar kowanku, magani zai yi na karkata shi. Shikenan, idan zaka dan juya haka, sai sa hannu ya dan girgiza ka, ya dan girgiza ka, irin yadda uwa take wada, sai dan girgiza ka, shikenan sai ka ji baccin ya daɗi, sai ka sake canjawa. Ka gani ko? To amma idan kai din ka zama ka saba wa kanka abu guda ɗaya, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim da zaka juya din kenan, ko ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka juya, to sai ka tashi wuf ka zauna, babu kari bacci shaitan ɗaya kenan, yan halul uqda ɗaya sai ta kunci. Idan kuma ka tashi kai alwala, yan halul uqda ɗaya kullin kuma sai ta kunci. Idan ka zo kai sallah raka'a biyu, in hallatil uqdatu kulluha, dukkan kullin babu ya kunci kenan. Kaga sai ka wayi gari cikin nishadi. To kaga an ya zamana ta gefen shukura ne za ka yi sallah, ba irin sallah na sauri ɗin nan ba. A ruku'unka za ka subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim 25. A tsaye din Fatiha za ka karanta kawai. Idan kai ruku'u, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim 25. Idan ka warware ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, sannan sai ka je sujuda da natsuwa, sai ka subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la 25. Idan kai raka'a biyu ɗin nan ka samu tasbihi 150, subhana rabbiyal azim ɗinka 50, subhana rabbiyal a'la ɗinka 100. Kaga sallar shukura ta zauna. An kuma sallah ce ta istighfari, ita ma haka zaka yi. To wannan daren sai Allah ya sa sunanka cikin zakirin Allah kafiran wa zakirat, masu ambata sunan Allah da yawa da mata masu ambata sunan Allah da yawa. Shi yasa sai Allah ya ce irin waɗannan mutane masu yi wa kansu hisabi, suke tuba ko suke shukura ɗin nan, an ba dan su ba, su ne mashayiku rukka'u. Sannan sai nisa'u mudi'atul li azwajihinna, mata masu biyayya wa mazansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana hira da matarsa Ummu Salima, sai ya ce almar'a idza sallat khamsaha wa samat shahraha wa zakkat malaha wa hajjat baita rabbataha Wa ata'at ba'laha dakhalat jannata rabbataha. Mace idan tana ɗakin mijinta ba, ya zamana ta kula da sallah lokaci biyar, ta yi azumin Ramadana daidai, ta fidda zakka a dukiyarta, ta yi hajin ɗakin ubangijinta, ta yi bi ga mijinta, to za ta shiga aljannan ubangijinta. Sai ko Ummu Salima ta ce, ya Rasulallah, ka karantar da mu wa'annan duka, amma menene ne bin miji? Sai ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bin miji yana cikin abu uku. Abu uku nan ne mata za ta kiyaye, dan shi ne yabon da manzon Allah iya bi mata musulma da shi. Ya ce khairul mar'a, mata mafi alkhairi, allati idza nazarta ilaiha sarratka, ita da in ka dube ta sai ta faranta maka ciki. Wa idza amartaha barratka, in ka bata umarnin yi maka wani abu za ta bi ka taimaka daidai in ba sabon Allah ba ne. Wa idza gibta anha hafazatka, in ba ka nan kuma ba idan ka sai ta kiyaye mutuncinka, duk dukiyanka tana kiyayewa, kai ta kiyaye kanta dan kai ta kiyaye dukiyar ta kiyaye komai naka, tana jin ciwon kobin ka nan ba ta son ya bata a banza. To yaya ne mata idza nazarta ilaiha sarratka, mata ka dube ta kai farin ciki kawai? Me yasa? Abin da zai sa kai farin cikin ka dubi mata, da farko tsaftanta, iya kwalliyanta, in zamani ya canja su canja tare. To in zamani ya canja su canja tare. Dalili na akan wannan kuwa, ainihin shi manufar aure da kansa menene ne? Kare sha'awar juna. Saboda Allah ya ce wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Wala hunna, akwai ga mata, mithlu allazi alaihinna, misalin yadda yake akan matan, bil ma'ruf, gwargwadon hali. Menene ne yake kan maza yake kan mata din? Shine wannan yanayin kare mai juna sha'awa din, shine sarratka, ta faranta maka ciki. Sarratka dan me? Kawai kana zaune a waje, kana hulla da mutane, kana tafiya. Shari'a ya yi kira ga mata su ɓoye jikinsu ba don komi ba, saboda abu biyu: kare idon mutane da bakinsu da maganansu za ka kare. Kar ki sa bayin Allah a cikin saba ma Allah, domin za su yi magananki in kin fita tsirara, za su ce dubi guri kaza, dubi guri kaza, dubi guri kaza. Sun yi magananki, ka ke kika jawo. Shi yasa ka ce ki sa hijab. To don haka in aka samu wacce take watsatsiya ce, ko ta canja tafiya a hanya, ko ta wani irin ɗaurin zanin baba banganka ba, ko ta sa takalmi cokale, ko ta dai ɗaurin ɗan kwali irin wa ba aji banganka ba, ko da me ta yi dai, abin da ta yi din ta yi ɗin nan, al'ikhwa billah, abin da ta yi ɗin nan ba zai tafi da hankalinka ba. Me yasa? Yadda ita zamani ya canja ta yi don tabbatar da mutum a layi, mata a gida ita ma ta yi irin wannan dress ɗin don ta ja hankalin mijinta gida. Ga lafazi a baki, ta iya magana, ga gyaran fuskanta da ka ganta kana farin ciki, ga iya taron mutum, ga lafazi. Wannan shine iza nazarta ilaiha sarratka. In ka tafi, duk inda ka tafi kana sauri ka zo gida don ku zo ku hira, saboda kunnen ka riƙa jin wannan magana mai daɗi. Sabanin yadda matanmu na Afirka, don Allah ku yi mun afuwa, wai sai ka samu wasiya da mata in za ta je gidan miji da sabon aure, wasiya da uwa za ta yi mata, ko uba za ta yi mata, ko wata tsohuwar kaka za ta yi mata: karki yadda da miji. Maza fa ba dan goyo ba ne, karki yadda da miji. Alhali kuma partner ce, partner ka ce, za ku zo ku zauna tare, za ka sake mata jikinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wala tattasilu almar'atu bi su'uri rajuli wala ar-rajulu bi su'uri al-mar'a illa an yaktarifa ma'an. Ba haka ba?
Manzon Allah yana karantar da wani karantarwa a cikin wannan, yake cewa idan mata ta yi wankan janaba ruwa ya rage, kada miji ya wanka da shi. Idan miji ya wankan janaba ruwa ya rage, kar mata ta yi da shi. Sai dai su ɗebo a daro tare ko a cikin makayi tare, haka su ajiye tsakaninsu su dinga kamfata tare. Wannan hadisi ne na farko, amma ciki saboda akwai wani karantarwa an yagtarifa ma'an. Wannan an ji shi ne bakin Ummina Aisha, yadda Ubangiji ya tabbata gare ta. Ta ce da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha diyar Abubakar ce, Annabi ya ma girmi Abubakar din, ba wai ita ba, ya ma girmi Abubakar din da shekaru 2 da watanni. Amma dan kaninsa, yar kaninsa kenan ko, da yake matarsa ce, matarsa ce, ashe shi Annabi zai iya haifar ta kuma, amma da yake ta zama matarsa, tare za su ɗau ruwa su je bayan gida su yi tsirara tare suna wanka. Matarsa ce, har yake ce mata, inda zaki mutu ina nan, ni zan yi miki wanka. Wannan ana kawo alaka mai tsanani ne tsakanin mace da miji, alaka ne mai tsanani, wani irin mannewa ne mai tsanani tsakanin mace da miji. Amma wai tun da farko sai aka ce kar ki yarda da shi, miji ba dan goyo ba ne. In gani? To da wa za a yarda kuma? Yaya gidan zai yi kyau? Shi yasa dukkan wani nasiha da magidanci zai zauna yi wa matarsa, matar ba za ta ɗauka ba, dan an riga an yi mata hudubar cewa kar ki yarda da shi, magana ne irin na maza. An gane ko? Kuma haka ma maza kuma an sun zauna kawai mace mace me ake da shi a wajen mu maza kuma duk gaba ɗaya mace ba mumina, alhali akwai taqiyai salihai, muminai taqiyai, kullum na ganin su. Akwai mata muminai taqiyai salihai, mahaddata hadisai barkatai suna zuwa wajena, duk tambayar da za ta yi sai ta yi kautin hadisa kai. Akwai. To shine sarratka wa idza amartaha barratka. To saboda haka mata mai biyayyan aure Allah yana ganin darajanta. To sannan sai baha'imur ta'u, dan ina so in garzaya in je kan abu uku nan da na faɗan nan. Baha'imur ta'u, dabbobi da suke kiwo, mune musu ganin kamar tunda dabba suke kamar basu da haƙƙi, muna iya cutan dabba mu kwana lafiya. Wallahi ba haka ba ne, Allah yana son su. Idan ka kuskura ka cuci dabba, ranar tashin kiyama za a bashi baki, za ku yi shari'a a gaban Allah tare. Za ku tuna da hadisai biyu sahihai wanda Sahih Buhari ya kawo su. Na ɗaya, uzzibatil mar'atu min alhirrati, an azabta mata saboda kyanwa, rabatatha, ta daure kyanwanyan nan, wala hiya tarakatha takul min hashashil ard, bata kunce ta taje ta ci daga kwari ba, wala hiya adamata, ita ko bata ci da ita ba, matatil hirratu ju'an, kyanwanyan nan ta mutu saboda yunwa. To Allah ya shigar da matan nan saboda wannan kyanwa cikin jahannama. Kaga wannan ya isa gare mu wa'azi. Kuma akwai matafiyi yana neman inda ruwa, ya sauka kan dokinsa, ya ga wani rijiya, ya sauka ya shiga cikin rijiyar ya sha ruwa, don yana iya shiga rijiya, ya sha ya fito. Da ya fito sai ya iske kare yana lallagi, ya ɗora harshensa bisa kan ƙasa mai danshi. Sai ce wannan karen ya kai matuƙa daga jin ruwa a wayar da na kai. Ya ɗauki hufinsa na hawa takalmi, ya riƙe da haƙori, ya sauka cikin rijiyar nan, ya ɗebo ruwa, ya zo yake zubawa a tafinsa, yake sawa a bakin karen, ya jika wa karen nan hantarsa, aka yi masa tukunci da aljanna saboda kare. To in mun duba ga guda biyun nan, an mun duba ga guda biyun nan, to lalle ne in kana da tumakai ka dubi hakkinsu. Ko da kyanwa kake da shi kai ka ajiye, ka dubi hakkinsa. Ko da me da inda kai ka ajiye, ka dubi hakkinsa. To balle kuma yara ƙanana masu karatun Qur'ani, masu karatun Qur'ani, ku allamar da 'ya'yanku karatun Qur'ani. Kaddara wa iyazu billah, ka bar matanka da ciki ka mutu, ka je kuma ka iske kabarin kan nan rami ne na wuta, wa iyazu billah. Da ya je iske kabarin nan nasa rami ne na wuta, to shi kenan ya fada cikin azaba. To matan nan tana nan ciki ya girma ta haihu, yaron nan ya isa kai shi makaranta, aka aje shi a gaban malam. Daga lokacin da malam ya ce da shi a'uzu, yaro ya ce a'uzu billahi, ya ce billahi minash shaitani, minash shaitani rajim, rajim, ya faɗa, ya kammala wannan, Allah zai ce da mala'ikun azaba, ku sassautawa bawa na azaba da kunya gare ni, ɗansa yana ambato na, ni ina azabta shi. Ashe kaga sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ma yaqul, da yake cewa kullu man mata mata, duk wanda in ya mutu ya mutu, illa allazi taraka ibnan saliha, sai wannan da ya bar ɗa mai nagarta, ya du'u la yana masa addu'a. An gane ko? To ka gani, saboda haka laula atfalu rudau, laula atfalu Yaqra'una kitab Allah guda biyar ko? Eh, to Allah yana fushi da mu saboda amana da ya bamu guda uku nan ba mu riƙe ba. Wani amana da wanne? Jiki, baki da zuciya. To yaya kare su yake? Jikinka nan ba a so ka ci da shi da haram, ba a so ka tufatar da shi da haram, ba a so ka kai shi gurin sabon Allah. An gane ko? Jiki ba a so ka ciyar da shi da haram, ba a so ka tufatar da shi da haram, ba a so ka kai shi gurin sabon Allah. To yaya ga ƴan uwa mata kenan? Ko da kin ci da shi da halal, to baki kai shi, baki kin tufatar da shi da halal, amma kina kai shi gurin sabon Allah kullum. Idan kika kwaye shi, ba wai sai an je wurin kiɗa ba, gara ma wani sai ya je gurin kiɗa, ko ya je gurin dara, ko ya je wajen menene kana kafin ya je gurin sabon Allah, ko ya je gidan wata karuwa, ko ya je menene, ko ya je inda abin nan ko jafari da inda ake surutun mutane ko menene. An gane ko? To amma matar da ta kwaye jikinta take tafiya tsirara, take canja tafiya dan saboda neman wani ya gani, wani ya gani, ta girgiza jikinta dan wani ya gani, wa iyazu billah. A nan wannan mata mai tai kenan. To saboda haka alamar imani da tsoron Allah yana ga matar da in ta sa hijab, mata ta sa hijab. To shine karka ci da shi da haram, karka tufatar da shi da haram, kuma karka kai shi gurin sabon Allah. Jiki, baki kuma karka yi da mutum da shi, kuma karka yi ƙarya da shi. Zuciyanka karka yi hasada da shi, kuma karka yi riya da shi. Shikenan ka kare amanan Allah. An gane ko? Wallahi kuma ƴan uwa musulmi, kafin na takaita magana ta, bari in tuna muku wani abu guda. Ku bar tunanin wayewa tana ga Western world. Wallahi babu wayewa game da Western world illa zamowa bunguntaka tsabagi. Duk wanda ka ga yana ɗaukan ɗabi'an Turawa, to bungu cikakke ba wanda ya fi shi. Allah, mata ta je ta kwailin kanta, ta kwailin kanta, ta dyeing ɗin kanta, ta bari a waje, wai ita tana kwaikwayon Turawa. Ba cikakkiyar bunguwa da ya fita. Ka ji mata in ta wuce ka rasa wani ƙarni kake ji, wani irin ƙarni kake ji, sai ka kasa sanin irinsa. Wai mata ta rina jikinta dan saboda ta zama wai ta zama fara, tana so ta zama baturiya. Ai akwai abubuwan da Allah ya riga in ya kaddara babu dama ka canja su. Ina gajere, Allah ka mai da ni dogo. Ina baki, Allah ka mai da ni fari. Ina siriri, Allah ka mai da ni mai kauri. Ina mummuna, Allah ka mai da ni kyakkyawa. Ai wayannan abubuwa daman kaddara ya riga gama aikin sa akan ka, wannan gara ka hakura. Saboda haka ƴan uwa mata, ina ba ku shawara, wallahi ku nisanta tunaninku ga Western world ko kaɗan, kar ku yi sha'awar su. ‘Yancin mata, ‘yancin mata, ‘yancin mata, babu wani addini a duniyan nan da wani tunani a duniyan nan da yake ba da ‘yanci wa mata kamar Musulunci. Musulunci ne ya fara gwagwarmayar neman wa mata ‘yancin su a hannun kowane irin mutum, ya ba da yadda za a yi a zauna. Ba dan na takaita ainihin topic ɗin nawa ya tsaya akan cewa kan maganar hijabi ne zan yi ba, da kuma wannan hadisin da nake kwaɗayi zan kawo muku ɗin nan ba. Wannan da kansa magana cewa kada ku sha'awi Western world kawai da kansa ma topic ne. Wallahi yan uwa mata, mutum mai hankali ba zai sha'awan Turawa ba. Mata ta tuɓe tsirara, yanzu kuna gani wai designer, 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 designer ɗin nan fallasa ne. Kafin in koma in zauna, bari in ba ku labarin mace ‘yar uwarku da irin abubuwan da suke faruwa cikin makaranta tsakanin partners, yara mata da yara maza irin wannan. Wata mata a kurkuku ta yi rubutu, sunan littafinta Sharit, Sharit, wallahi Sharit sunan littafinta, video cassette, fotonsa ne a bayan video cassette. Matan nan yadda ta rubuta cikin littafinta, ta ce duka duka a wajen babanta su biyu ne. Babanta Hadarawa yana sai da kayan ɗanyen kaya, babanta yana sai da ɗanyen kaya. Babanta ya iya tarbiyya, ya ba su tarbiyya na Musulunci sosai, ba sa fita sai da hijab, sai da hijab. Ita ce babba, ita wanda ta yi wannan littafin ita ce babba. Tana cikin kwaleji ne, tana karatu a kwaleji.
Yara matasa 'yan who is who na zamanin, 'yan who is who masu gadara da motar sata na ubansu, sai su zo su riƙe mota su kwanta a ciki, sai su zo su ji su wuce gaban 'yan mata. Wannan kuma sai ta tsaya wai queen da 'yan takardun ta tana cizon yatsa tana ta leƙe. Wallahi wannan abin nan mai mataccen zuciya ɗan ɓarawo kar ya burge ki. Inda kina da zuciya, gara mara kobo wanda yake takaffaf yana nema da halal ɗinsa ya fi wannan. Amma mata ku ba ku da tunani, tunanin ku yana kan irin wannan. Ya yi tintarin ɗin glass ɗinsa, shamaroka ne shi ba a sani ba, dan luwaɗi ne ba a sani ba. Ya buɗe moto yana abin nan, kasan yana booming a mota, bubush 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 a cikin mota, ya zo ya wuce, duk hankalin ku yana kai. Kar ya burge ku wallahi, inda kuna da tunani wannan ba zai burge ku ba. Kar ku yadda ya ba ku lift. Da ya ba ku lift shikenan, ke ma iska ce yar uwan shi. An ga ke shiga mota tinted kenan da ke da shi. Wannan yarinya ta tsare kanta dukkan yadda ya kamata ta tsare, kullum a cikin hijab ɗinta, banda darasin da ta sa a gaba ba ta komi. To yan iska sai suka sa ta a gaba, suka ce me take gadara ne ita? To sai dan wani hamshakin mai kuɗi, fitaccen mai kuɗi. Wannan kar ku ɗauka ya faru ne a zamanin da, duk bai daɗe ba, bai daɗe ba, dan da na samu littafin ma bai wuce shekara 5 ba. A cikin irin littafin da ake rabawa tum tum ɗin nan ne, a cikin kamar rabi majalla rabi haka, dan ƙaramin pamphlet ne haka, a cikin na samu na karanta. To wannan yarinyar da aka sata a gaba akan saboda ita dan me ta tsare kanta ba ta magana da mutane, dan me ba abin nan kaza kaza. Sai shi wannan ya ce in Allah ya yarda ni ko sai na bata ta mun zama daidai da ita. To sai ya zo zai bata lift, ta ce a ita ba za ta shiga motar lift ba. Yayi ta ba ta shiga. To shikenan, washe gari point ɗin da take gidan bus na makaranta, sai ya zo da wasiƙa cike da maganar soyayya. Ciki akwai ƙarya biyu. Daman babana ni dan wane ne, babana ya ce na yi nazari in duba matar da ta dace da ni. To saboda haka na ga ke kin dace da ni, wallahi son ki da nake ɗin nan saboda aure ne. To don haka ina son ki kaza kaza. Sai ya rubuta wasiƙa kamar haka, sai ya aika, ya zo sai ya bata. Ta ki karɓa, sai ce don Allah ki karɓa ki karanta, in kin ga magana ba mai kyau ba ne ki haga ki zubar, kar ki bani amsa. Shikenan yarinya ta karanta wasiƙa, tunda magana na aure ne, shikenan sai kama zuciyarta. Washe gari da ya zo, shikenan da ya buɗe mata mota sai ta shiga. Shikenan sai ya kai ta gida, ya je ajiye ta a gidansu. Baba ya tambaye ta wannan fa, sai ta fito da wasiƙa sai ta bashi, ta ce ga wasiƙar da ya mun, shi yasa na yadda na shiga motansa. Shi to ki hankali fa ƴata. A ba kawai baba, Allah ya kiyaye mu. Shikenan sai ya je sai ya ɗauko ta sai ya kawo, kamar yadda samari yanzu suke yi a nan Maiduguri da kuke gani 'yan mata suna anko a wajen ɗaurin aure a nan Maiduguri. Idan aka taru a wajen ɗaurin aure, samari suna zaune suna ta kallon 'yan matan, su duba wannan, su duba wannan. Da ya ga wanda ta yi mashi sai ce zai bata lift. Ɗan taƙi sai ce zai mata maganan aure. Ɗan taƙi har zuwa gidansu zai je ya gaisuwa, kai har sadaki zai bayar. Sai ya dinga cewa ai tunda na ba da sadaki daidai yake da ba tare, sai ɗauke ta ke da guest house ya amfani da ita, ba za a ƙara ganin ta ba. Haka ake yanzu yayin da ake a Maiduguri kenan. To wannan sai ya zama ya samu shiga a gidansu, ko da ba lokacin makaranta ba zai zo ƙofar gidan ya yi phone, yarinya sai ta fito, sai ɗauke ta sai su tafi. Yana ta kawo alkhairi zuwa gida, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo kaza, haka sai ta zo da alkhairai kuma haka. Shikenan nan sai ya yi ƙoƙarin da ya kaɗe ta da ita, ya san ta ya mace. Ya riga kuma ya sa na'ura, ya tsatsara na'ura, duk ya yi rikodin. To yarinya ta zo gida tana ganin mintincinta ya riga ya zube, tana kuka. Daga zuwan ta gida kawai sai ta faɗi kuka, tana kuka, sai telefon ya amsa. Da ta ɗauki telefon sai shine yake magana. Shikenan sai ce mata karki aje telefon, ki saurari abin da zan gaya miki, ba wai auren ki ne zan yi ba, illa iyaka an gaya min kin gagari kowa, kuma yau na ga ƙarshen ki, kuma za ki yadda yi ta amfani da ke, dan kuwa ga kaset a wajena na yi recording ɗin abin da muka yi da ke. Wallahi wannan a rubuce cikin takarda, tana kurkuku ta rubuta ta wannan rubutun, tana kurkuku ta rubuta. To wallahi ku yi hankali da mata. Qur'ani da yake inna kai da kunna azim ɗin nan, kai da kunna azim din ne. Mace in ka ga bata rama tsayar da kai mata ba, wallahi ƙyale ka ta yi.
Sai ta ce ƙwarai ko? To hatara. Wallahi. Yarinyar nan sai ta yi tunani, ta ce, yanzu kukan da nake mai amfaninsa, tun da ya ɗauki matakai a kaina, me aiki na rama ma kawai. Shikenan sai ta yi masa tarhon, yaushe zan same ka a gida? Shikenan ya bada tayin, yana jin daɗi, mata ta bada kai. Shikenan kawai sai ta zo, ina kaset ɗin? Sai playing kaset ɗin, ga sunan suna jima'i tare a cikin kaset. Ya gani, ita ma ta gani. Shikenan kawai bata nuna ɓacin rai ba. Shikenan sai ta yi kusan raya dare a gurin, ashe da wuka stainless a gunta. Gengeni na ɗaukar sa kawai sai ta samu kogoransa wuya ta yanka shi. Sai ta rotar ta yi wa police, ta ce gida lamba kaza guri kaza an yi kisa. Kawai shi kenan karab sai ta aje kawai, sai ta tafi gidansu. Gari ya waye, akan wannan aka sata kurkuku. Shine kasa din yana gurinta, kasa din yana gurinta, wasiƙan farko wanda ta rubuta yana gurinta. To shine aka shiga da ita kotu. To wannan ya faru ne a Saudi. To sai ta rubuta tarihinta, gargaɗi wa 'yan uwana mata. Sunan littafin Ashari, sharrin kaset, sharrin kaset sunan shi. To saboda haka duk da kun yi hijabi, hijabin zuciya ya fi hijabin jiki. Wannan shine ƙarshen nasiha ta. Allah ya sa mu yi aiki da abin da na faɗa mana. Ku yafe mun kuskuren da ke ciki, kuma Allah ya yafe mana. Salamu alaikum warahmatullah.